Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Najeriya ne, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji waɗannan labarai a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Saƙon gaggawa wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka sani a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. Wanda babu shakka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ba za a ce alaƙa ce wadda ta kasance tamkar ta da ba, domin a yanzu haka babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen nan, ba don komai ba illa irin abin da ya faru tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya a lokacin juyin mulki. Wanda idan ba za ku manta ba, ƙasar Najeriya ba ta goyi bayan juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin ba, sakamakon yadda farar hula take gudanar da mulki a ƙasar Nijar ɗin, suna da haɗin kai tsakaninsu da Najeriya. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar watakon Bazoum yana da kyakkyawar alaƙa da shugaban ƙasar Najeriya watakon Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne ya sa Bola Ahmed Tinubu a lokacin juyin mulki bai ba da amanna a yi juyin mulkin ba. Haka zalika bayan juyin mulkin ma aka so a yi rikici tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da Najeriya. To a halin yanzu wannan saƙo yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka saurara domin ka ji wani babban al'amari da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Ga cikakkun labaran, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaishe da jama'an Najeriya da Nijar baki ɗaya. Da Allah ina so a yi min sharing ɗin wannan bidiyon. Dan Allah dan Annabi na roke ku, ku yi min sharing ɗin bidiyon nan. Kamar yadda kuka yi min sharing ɗin bidiyoyina na baya, ina son wannan bidiyon dan Allah ya fi ma na bayan tafiya viral. Bayanin da nake so na yi da farko, zan fara bawa mutanen jama'an Nijar haƙuri game da wani bidiyoyin da muka yi guda biyu akan jama'an Nijar, wadda mun ga wani bidiyo ya yi yawo na wani mutuminmu na faɗi na mutuminmu na Najeriya wadda ya furta cewa an ci zarafinsu. To ina so in ɗan sa wa mutane bidiyon kaɗan, in muka kalla insha Allah rabbi ina so in zo in yi fashin baki akan wannan bidiyon. Saboda akwai mutanen da suka kira ni a jihar Niger, muka yi magana da su kuma sun tura min wasu evidence wanda ba zan iya sa shi a nan ba, saboda wannan abin yana da mahimmanci gaskiya gwamnatin Najeriya ta tashi ta yi bincike akan wannan abin, mecece gaskiyar lamarin nan. Mu ɗan duba bidiyon kaɗan, insha Allah za mu zo mu yi wa mutane bayani akan shi.
Da ka gama nan akwai 'ya'yanmu da ƙannenmu, amma an ci mutuncinmu, an ci zarafinmu. Ikon gari sun zo sun mana duka, sun mana kace-kace da wajenmu, sun ƙone mana kayanmu, an wulaƙanta mu. Alhalin yanayi ne na rayuwa ya sa muka je garin su, ba dan sun fi mu wani abu ba, ba dan sun fi mu komai ba. Kuma wannan abun da ya faru, Abin da aka mana a ƙasar nan, wallahi tallahi, Najeriya ba mu san tana da matuƙar mutunci da daraja ba sai da muka fita. Ba mu san shugabanninmu suna ƙaunar mu ba sai da muka bar ƙasar nan. An ci zarafinmu, an ci zarafin ahalinmu, ba za mu manta shi ba a rayuwarmu ba. Wallahi ranka daɗe, wannan magana da nake gaya ma, wanda suke can kuka ka baro su, don me yasa za a baro su? Aka ce sai haƙuri. Wannan magana a taƙaice nake yi ma ita, ba dogon bayani zan ma ba. Wannan sai zan ma bayani duk cikin nan bayanan da ba zai ma kuka ba wallahi.
To alhamdulillah, da farko ina ba wa shugaban ƙasar Nijar haƙuri da ma duk wani mutumin Nijar. Ina mai hakurkurtar da ku, dan Allah ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Wannan bawan Allah, ba dan komai na sa wannan bidiyon ba saboda ina so mutanenmu na Najeriya ku yi adalci a nan. Muna so mu yi adalci. Wannan mutumin, muna roƙon gwamnatin Najeriya ya tashi ya bincike akan wannan mutumin. Ƙwarai da gaske, wannan motan da aka ce ya zo daga ƙasar Nijar, motan nan sun tabbatar mana ba motan Nijar ba ne na farko. Na biyu, irin wayannan mutane su ne wanda mutanen da suke safaran yara su kai su irin ƙasashe kaman Niger, Chad, Cameroon da ma dai sauran wayansu ƙasashe. In azumi ya kusa kamar saura wata ɗaya, suna fitar da yaran mutane su kai su barace-barace, wadda bayan azumi sai su zo da yaran nan. Wannan ya tabbata dan ni shaida ne, akwai lokacin da ina Chadi, gwamnatin Chadi ta taɓa tattare-tattaren irin wayannan yara ƙananan, wadda na taɓa yin hira da wata mata daga cikin irin wayannan, wadda suka tabbatar mana cewa wallahi wallahi wa'yansu ne 'yan safara a Najeriya suke kawo su. In suka nema suka yi barace-barace suka samu, sai su raba kuɗin uku, su wayannan su ɗauka biyu a bar musu ɗaya. To wannan gaskiya zalunci ne. Su suke kawo mana, suke hargitsa mana kasa, suke sa ake zagin mu da talauci da gwamnatin Najeriya ba ta yin daidai. Wannan kuma gaskiya kawowa kasa ci baya ne. Kaga kamar yadda wannan bawan Allah ya fita yi maganan cewa wai har an cuna ɗansa kare da sauransu, kaga ya tabbata ƙarya. Gashi nan wanda ya fita ya ce karen gidansu ne ya cije shi. Kuma ya wallahi an turo min takaddun shaidan da na asibitin, na gani da idona, kuma ya tabbata cewa karen ba na polisawa ba ne. Hasali ma polisawan Nijar ba su san ma da wannan motan ba. Iya wadda suka san da fitan wannan motan da shigansa shine custom na Niger, daga nan kuma sai custom na Najeriya. Wannan bidiyon da kuka ga aka yi na wannan bawan Allah ba kowa ba ne yayi, ba wai handle ɗin mutumin ba ne, wani immigration na Najeriya ne ɗaya daga cikin su yayi wannan bidiyon. A lokacin da shi bawan Allah nan ya zo ya nuna cewa yana neman ceto, ai ga irin abin da aka yi musu a ƙasar Niger da ma dai dan ya wanke kanshi. To ya tabbata wannan maganan ƙarya ce, ƙarya ce. Wannan maganan ba ma yi shi ba. Babu inda wani gwamnatin Niger ko kuma ma'aikatan Niger suka ci zarafin wayannan mutanen. Kawai dai ya tabbatar za a kama shi ne akan wayannan yaran, za a iya bincikansa. Shin mu ma muna da ayan tambaya, ina iyayen wayannan yaran? Me yasa cikin motan da aka duba, me yasa babu mace guda ɗaya a cikin motan nan babba wadda ta mallaki hankali? Me yasa sai ƙananan yara ne da wayansu maza manya a cikin motan nan, wanda wayansu sun kima a ga fuskokinsu, sai shi kaɗai wanda ya tashi ya dinga maganganu, ya dinga zance-zance, ya dinga ƙarerayi? To muna roƙon gwamnatin Najeriya, dan Allah dan Annabi, ya naɗa kwamiti a yi bincike akan wannan mutum, a kama shi, saboda ya tabbatar da wannan abin, dan irin su ne suke kawo husuma da masifa wa kasa da kasa. Kaga irin wannan furicin shi ɗin nan, babu wanda ya ga wannan bidiyon wanda ya ji daɗi. Kowa ya yi alhini wannan abin, kowa ya nuna ɓacin ran shi. Mu especially 'yan Najeriya sun nuna ɓacin ransu, kamar yadda akwai dangantaka ko kuma haka halaka mai ƙarfi tsakanin Niger da Najeriya. To muna roƙon gwamnatin Najeriya ya tashi ya yi naɗa kwamiti a yi bincike akan irin wannan mutanen, kuma in akwai laifi a gurfanar da su a gaban kotu a hukunta su, saboda gujewa gobe wani ma ya aikata irin wannan abin. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da muke so mu iya gaya 'yan uwa. Kuma dan Allah muna ba wa jama'an Nijar haƙuri ga baki ɗayanku, muna hakurkurtar da ku da abin da ya faru da wannan ɗan uwa, abin da ya zo ya faɗa a kanku wadda ma babu tabbacin abin. Kuma alhamdulillah mun yi hira da mutane da yawa akan wannan batun. To dan Allah muna roƙon mutanen Nijar ku yi haƙuri, ku yi haƙuri akan wannan batun. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kamar akwai wanda ma suka ce mana cewa a baya akwai mutane uku wanda ni ba zan kira sunansu a nan ba, amma in na faɗe su kowa ya san da su ne.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, Ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya? Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Kamar yadda wasu daga cikin 'yan ƙasar Najeriya a halin yanzu suna goyon bayan a ci gaba da alaƙa mai ƙarfi tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har aka ci gaba tsakanin Nijar da Najeriya da kyakkyawar alaƙar da ake da ita da, to tabbas za a ƙara samun ci gaba. Haka zalika ita ma ƙasar Nijar za ta samu ci gaba, ita ma ƙasar Najeriya za ta samu ci gaba, domin kowace ƙasa tana amfanar kowace ƙasa, kamar yadda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, za ka ji daɗi idan har aka ci gaba da alaƙar da take tsakanin Nijar da Najeriya tamkar da, ko kuma ba za ka ji daɗi ba? Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, za ka ji daɗi a ci gaba da alaƙar da take tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar ɗin, ko kuma ba za ka ji daɗi ba? Domin wasu da yawa za ka ji sun bayyana maka cewa ba sa so a dawo da alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya, ba don komai ba illa irin abubuwan da suka faru a tsakaninsu. Wasu da yawa kuma za su bayyana cewa suna so a dawo da wannan alaƙa. To a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a yanzu haka? Domin kuwa na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.